Bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Zandar TV Bentcat, ga mu ɗauke da jadawalin yadda za a gudanar da wasannin kokowar gargajiya wanda ake gudanarwa na kofin Ministre de la Jeunesse wanda ake fafatawa a cikin birnin Dosso. An gayyato 'yan kokowa 16 ne daga kowace jiha, an ɗauko 'yan kokowa guda biyu. A ranar Juma'a jiya kenan an kada 'yan kokowa takwas, takwas suka kwana zuwa maraicen yau Asabar. An ƙara kada huɗu a cikin 'yan kokowa takwas inda suka kwana suka zo yau Asabar da sahe. Yanzu yau za mu kwana da 'yan kokowa huɗu kenan insha Allahu. Huɗu daga cikinsu, biyu 'yan jihar Tawa ne, ɗaya ɗan Zandar ne, ɗaya ɗan Maraɗi. Jihar Zandar, Shehu Arji daga jihar Maradi. Wannan 'yan kokowa guda huɗu da suka kwana su ne gobe idan Allah ya kai mu za a yi wasa kashi biyu. Za a raba 'yan kokowa wannan gida biyu tsakanin guda biyun Maraɗi da na Zandar. Su kuma na Tawa 'yan kokowa guda biyu za su zauna a matsayin su na 'yan jiha ɗaya. Kenan kokowa za ta iya kasancewa tsakanin Rabe Umaru da Shehu Arji za su kasance a group ɗaya. Su ma 'yan Tawa za su kasance a group ɗaya, wanda daga cikinsu ne kowanne za su yi zaɓe. Idan aka yi zaɓe a gobe da safe idan Allah ya kai mu, za a yi kai guda biyu, a kada biyu, kuma biyu sai da maraice za a kada su. Biyun da suka hwaɗi su za su yi quart de finale da demi finale. Biyun da suka yi kayi kuma su ne za su yi final, wato a cikinsu za a fidda na ɗaya da na biyu wanda aka kada da sahe, kuma a cikinsu za a ware na uku da na huɗu. Shi ne jadawalin tsarin kokowar da aka yi wanda za a ƙare ta a ranar gobe Lahadi insha Allahu. Muna ƙara tabbatar muku da cewa duk wanda yake bibiyar wannan tasha tamu ta Zandar TV Bentcat, babu abin da zai rasa daga farkon kokowar nan har ƙarshe, wanda kamar jiya da yau mun ɗora muku kokowa cikakkiya daga farkon ta har ƙarshen ta, kuma muna tabbatar muku za mu ci gaba da yi muku wannan ƙoƙari na sanya muku kokowa daga farkon ta har ƙarshe kuma kai tsaye, wato direct za ku kalle ta a kai tsaye a lokacin da ake gudanar da ita. Ga wanda bai subscribe ba ko wanda ba ta yi subscribe ba, zai iya yi domin sanar da shi da zarar mun fara ɗora wannan bidiyoyi. Haka zalika akwai kofi na tashar RTN, wato ORTN Télé Sahel, wanda ake shiryawa a cikin jihar Tawa, wanda shi ma ana nan ana shirye-shiryen same lokaci insha Allahu ya matsu.